Abin da yake tsakanina da wane mu'amala ce fa, ban aikata laifin komai fa. Kotu ta zo ta duba ta gani, shin an tauye maka haƙƙinka, ba a tauye maka haƙƙinka ba, me ya faru a northern, sai da zunzurutun ita kanta substantive case ɗin da za a gaban kotu da komai da komai.
Ma'ana sai ka gabatar Da komai da komai.
Sai ka tattara komai da komai.
Kotu ta samu gamsuwa.
Kotu ma ta gamsu cewa wai idan ma an bakka an dakatar da wannan can, kana ma da case a gabanmu. Ba kowane ex parte application ba dan ya je gaban kotu yake kai labari. Sai ka gamsar da kotu 100%. Idan aka baka dama aka zo za a yi shari'a kan korafin naka, wato abubuwa ne guda biyu. Na farko, akwai zunzurutun abin da kake da korafi a kansa, akan cewa 'yan sanda suna barazanar kama ni, ko kuma sun kama ni sun tsare ni ba tare da haƙƙi ba tsawon sati ɗaya, sati 2, akan kaza, akan kaza, kuma akan ba su da hurumi su bincike akan abin da yake tsakaninmu da wanda nake da ƙorafi shi ma a kansa. Sai kana da komai ka gamsar, akwai affidavit, akwai address ɗin da zaka yi wa kotu, da duk yadda zaka gamsar da kotu cewa kana fa da case mai kyau. Sannan kuma fa a hannu guda wancan ƙoraf ne roƙon naka na ai sauri a dakatar da waɗancan su tsaya cak kafin a zo a saurari ƙorafinka, ginshiƙin ƙorafin da yake gaban kotu. Kaga a nan ashe ex parte kaɗai da yawa, Bala Abubakar, abin da zai dan baka da dariya da yawa, duk wani lauya da yake sauraro na zai gazgata. Sai ka ji kawai mutum a yau yau ɗin nan, mutum zaka ji ya kirawo ka ko ya zo ya same ka, ai wane ne ya kai ni wajen 'yan sanda, na ji ana nema na, da Allah awa ɗaya so nake, ai sauri a nemo mun court order. Eh, ai sauri a nemo mun court order. Kaga irin wannan gabar da mutum zai zo ya ce, sai kai tunanin court order kamar wani affidavit ne ma da ka je kotu, ai dan change of name ne, ai dan ai wani affidavit na shekaru ne.
kawai kake so
Eh, a cike kawai, sa hannu, shikenan, 'yan sanda na kaza da jami'an tsaro kaza, EFCC, civil defense, ina ne, kar ku kamawa ne, shikenan, kaza kaza kaza. Ba haka abin yake ba, aiki ne ja da lauya kafin ya zo yi wannan aiki. Idan zai iya maka wannan abin nan, sai ka ga wato mafi karanci ka iya bashi wata awa 24 ko awa 48, kwana 2, ya tattara wannan abin nan da komai, ya ɗauki jawabin ka, a rubutu da ta argument ɗin da zai dan ya gamsar da kotu cewa ga fa abin da muke ƙoƙarin a zo a yi shari'a kansa. So da zarar an je an nemo wannan ex parte ɗin, an zo an nemo ta, to ita fa ana dakatarwa, ba fa wai an dakatar da ainihin jami'an tsaro ba ne ko mai haƙƙi daga bin haƙƙinsa ba fa. Ba fa haka take nufi ba. A'a, a dakata zuwa a fara sauraron wannan shari'ar. Da an zo an saurare ta, tana ɗaya daga cikin shari'u da suke da ɗan takaitaccen lokaci na gama su. Za ga shari'u ne wanda suke za a ko shaida ma ba a kirawa a zo a ce za a ta saurara shaida, an shiga kaza, an shiga kaza. Waɗanda ake ƙara ko kuma ainihin masu karɓar wannan ƙorafin, daman da an zo za ga akwai applicant ɗin, akwai respondent ɗin. Eh, waɗanda suke neman kotu ta ansa roƙonsu dangane da kaza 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 kaza, declaration da suke da shi akan abubuwan da yake gaban kotu. Sai ka ga cewa a nan su kuma respondents ana gama exchanging brief ɗin nan, sai ga an sa an zo an saurara, sai a daga for ruling. Shikenan, da zarar an daga ƙarshe kuma abin da yake ƙara ko a samu 'yan sanda suna da hurumi su bincike. Wato abin da zai ƙayatar da kai a cikin irin wannan abubuwan, sai an dawo. Idan a cikin kaso 100, wato ina tabbatar maka sai ka samu daga ƙarshe abin nan ɗin da kotu za ta furta ra'ayinta ko ruling ɗin kotu, sai kusan kaso 70 ko 80 a ciki za ga 'yan sanda suna da hurumi, kotu ta ce 'yan sanda suna da dama su bincike muddin akwai wani zargi na aikata laifi.
Idan ba gaskiya Idan da gaskiya ko an ƙari duk kauce-kaucen da za a
Kotu ba ta hana 'yan sanda. Duk kauce-kaucen da za a yi, sai kotu.
A ba wa 'yan sanda dama dai su gayyata.
Yanzu in taƙaice maka, yanzu a jihar Kano akwai muna da alƙalan da a ranar da za a yi wannan ruling ɗin, kai applicant ɗin ma wanda ka garzayo ka zo kake neman kotu ta baka kariya, alƙalan sai su ce ba za su yi ruling ba ma sai kana gaban kotu. Wato da zarar an duba an ga jami'an tsaro suna da hurumi, suna da dama su bincike ka, a wajen za a miƙa musu. Ga kayan ku nan, ku je ku bincika kayan ku. Babu wata kotu a Najeriya da take hana 'yan sanda gudanar da bincike muddin akwai sinadari na laifi. Amma idan kotu ta zo ta duba ta ga ai mu'amala ce, ai harka ce ta bashi, ai wannan abun abu ne da ya shafi jingina, ai wannan abun abu ne ma da ya shafi harka auratayya, ai wannan abun kwata-kwata babu ainihin sinadari na laifi a jiki. A nan ne sai kotu ga ta hana jami'an tsaro Shiga katsalanda akan bincike akan abin da ke purely civil matter. Amma ko da asalin abin mu'amala ce, idan element na crime, wani sinadarin laifi ya kutso, za ga sau da yawa mutum zai zo yana gaya maka ainihin rigima ce ta jayayya akan fili, shi ya ce nasa ne, ni ma na ce nawa ne, saboda haka 'yan sanda suna ƙoƙarin su kama ni akan wannan. Mutum ya garza ya tafi neman court order, sai kaga an yi raising cewa ai takardar da ka gabatar wa da ma 'yan sanda kake nuna cewa taka ce, forged document ne, forging din asalin mai abin akai. Kotu tana duba sai ta gama akwai issue na forgery a ciki. Forgery issue ne na crime. 'Yan sanda, jami'an tsaro wajibi ne su bincike a kai. Babu wata kotu a Najeriya take da hurumi ta hana 'yan sanda, jami'ai, muddin akwai sinadari na laifi, komai kankantansa a cikin mu'amala ko kuma a cikin abin da ake zargi ya zo gaban kotu. Sai ga an kori wannan abin, an ce 'yan sanda zai su bincike. Amma akwai abubuwan da kuskuren da mutane suke, ko da kana da enforcement a gaban kotu da ake ƙoƙarin a dakatar da 'yan sanda kar su riga su shigo cikin abin su bincike, a irin wannan gabar kuma an baka dama sai ka tafi kai tsaye neman abin da ya shafi haƙƙinka. Saboda sau da yawa a irin abubuwan da suke faruwa na saɓani akan dukiya, za ko da jami'an tsaro ana ƙoƙarin a zargi mutum da laifin CBT and cheating, criminal breach of trust and cheating, ai ba a hana ka ba kuma kallon abin ta sigar haƙƙi. Ka ce to ai wannan kuɗin da na kai shi ƙara wajen 'yan sanda miliyan 10 suna zarginsa da criminal breach of trust and cheating. Ai ka zan iya kallon yawwa, sai ce to ni na ajiye maganar laifi a gefe, ai wannan kuɗin magana ake na haƙƙi, to bari in tafi civil court, bari in tafi in je in shigar da civil case kai tsaye. Ba magana ake ta laifi ba, ba mai neman sa ya kama shi, san ma ce kawai za a kai masa ana neman sa, mu zo mu shari'a kan haƙƙi.
Ya zo ya amsa cewa ya karɓa ko
Ya da wannan abun ko babu shi, ba ruwan 'yan sanda a ciki. So da yawa mutane kuskuren da suke, wallahi suna da case mai kyau, idan suka shigar da ƙara ta neman haƙƙi sai ga sun tafi sun ɓata lokaci, sun je sun shigar da ƙara ta laifi a shekara ɗaya, shekara 2, 'yan sanda su rasa yadda za su yi su gama abubuwansu a miƙa wa kotu. A shekara ɗaya ana shekara 2, shekara 3 ana ta shari'a akan criminal breach of trust and cheating. Kana jira wai sai an gama za ka tafi neman haƙƙi, kuma sai fa laifin nan ya tabbata sannan fa za a tafi maganar ranko na wannan haƙƙi. In ba laifi ba maganar ranko. Da an je kotu ba magana ce akan abin da ya shafi dukiya ba fa, magana ce akan laifi. Zo ka tabbatar da laifinka. Idan prosecution kun ce ana zargin wane da criminal breach of trust and cheating, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo shaida a gaban kotu. In ba shaida da ta tabbatar da wannan laifin, ba fa a magana kan haƙƙi. To ko da kana da wannan dabarar da ya kamata masu irin waɗannan abubuwan su yi, ko da kana da wancan abin a gaban 'yan sanda ko criminal case a gaban kotu, za ka iya zuwa ka shigar da kara kuma ta neman haƙƙi. Babu abin da ba wata doka a Najeriya da ta hana a tafiyar da shari'a ta laifi da ta neman haƙƙi a lokaci guda. Can magana ake ta laifi, nan magana ake a haƙƙinka. Ba ruwan 'yan sanda akan abin da ya shafi haƙƙi.
To idan ta kama misali sai aka samu laifin, dole sai ka nemi rankon wancan abun naka, in ba haka ba kawai laifin za a hukunta?
Idan ai galibi yanzu kotuna za ga da zarar an sa abu akwai dokoki da kuma mutum ya biya compensation akan ainihin abin da aka same ka da laifi, an same ka da laifi kuma laifi ya tabbata. A cikin hukuncin da kotu ma za ta bayar sai ga ta sa kuma hukunci akan ya biya wannan abin da ake takaddama din, shi ma kansa shi ma biya na cikin ɓangaren hukunci. Wannan ya kasa biya, shi ma akwai hukunci akan wannan. Da za ka ga cewa idan aka gama sai dai a hukunta ka, in ka tashi kuma za a ce ka je ka shigar da kara kuma akan abin da ya shafi neman haƙƙi. Kaga an wahalar da mutum, ba cinya ba kafar baya. Eh, amma yanzu ga duk hukunce hukuncen suna tafiya da compensation.
Ya kamata mu ba wa masu saurare dama don su shigo cikin wannan shiri, ko dai su yi tambaya ko kuma watakila su tofa albarkacin bakinsu. Mai saurare zai iya bibiyan mu a 09128575063, 09128575063. To barista, mu kalli batun abin da ake cewa notice. A wasu lokutan za ka ga cewa an ce ga sammaci za a kai ga wani wanda watakila yake fuskantar Ko aka shigar da ƙara a kansa ko wani abu da ya kama da haka. Amma sai kaga an kasa samunsa.
An kasa.
An kasa samunsa a sada shi da wannan sammaci.
Service kenan.
Eh, service, amin. To a irin wannan yanayin zaka ji an ce a shari'ar laifi kuma kala kaza dole ne sai an sada shi wanda kamar wanda za a yi sammacin, sai an sada shi hannu da hannu maimakon wasu hanyoyi na da kuke cewa substituted service. To a irin wannan yanayi na service ya yake ne?
A to ai shi service za ka kalle shi, akwai shi a ɓangaren civil case, akwai kuma a ɓangaren criminal case.
Na to misali na ɓangaren civil case ɗin, tunda kusan shi ne ya ɗan fi damun al'umma, tunda na criminal ɗin wataƙila
Ai a na laifi ma ai jami'an tsaro, ai kotu ba ita ce ma take initiating din criminal case ba ma. Jami'an tsaro ne suke kawo mata wanda ake zargi da aikata laifi. Su can sun kamo kayan, sun riga sun abin nan. Ba kotu ba kai ko a direct complaint ma za ka gani, shine ma a direct complaint ne ma za a kawo mutum criminal summons, a bashi, ana gayyata sa rana kaza ya zo, wanda shi ma ba same shi ba da za ga a duk ka'idar kusan guda ɗaya ce.
Wataƙila gudanar da binciken su ma.
Idan aka gaza samun mutum a bashi shi, kusan sada mutum da kiran kotu, asalin ka'idar personal service za ka bashi ne hannu da hannu. Za ga sai a kawo kusan kwafi, za ga akwai ainihin carbon copy ko kuma duplicate copy wanda zai endorsing a jiki cewa ya sa hannu cewa ni wane wane na karɓa rana kaza ga watan kaza ƙarfe kaza.
sa hannu cewa ya karɓa.
Za ga mutum ya rubuta shi bailiff, ɗan aikin masinjan kotu da ya kawo wannan, shine abin da zai karɓa, shine abin da ya kira proof of service, shaida cewa ya bashi. To a kalin da mutum ya je ya kasa samunsa, wani idan ya san mana ta neman sa, za ga abu ya gagara, kuma dokar ta ce sai dai a bashi hannu da hannu. A nan ne issue na substituted service zai zo shi kuma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Da wa muke tare? To wanda ya kira mu ba ma jin ka gaskiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke tare? Hello, da wa muke tare? To wallahi ba ma jin mai wannan layin, sai dai watakila ka sake kira. To kusan barista akan
Sai mu shiga substituted service ba?
Yau wato service
shine wanda shi wannan substituted in an ka samu mutum hannu da hannu.
Na'am, ga wani waya shigo.
sai
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare?
Na Adamu Mahazu.
Da wa muke tare?
Adamu.
To Malam Adamu, kai tsaye kana tare da shirin Sanin Doka, me ake da shi da za a iya cewa?
To ni kamar in akwai wani abu da ya haɗa mutum da wani kuma aka je wajen sanda, sai har wani ya buɗe baki yake dama ina jin haushin wani a gaban 'yan sanda. To kuma saboda ina alaƙa dama da su 'yan sandar, ko da wani abu yana shiga tsakanin su ne da nan, to ba mu san me take ba. To ita wannan kuma ana cikin kes ɗin sai aka tsara sai ita ba za a yi ma arrest ma a nan ba, sai ka sai ita ko ta local government ɗin inda yake ganin can yana da ƙarfi. To kuma har aka zo a cikin sasanto ne, ina ga sai da aka caji mutane ya kai 100,000 da wani abu. To yi ɗan sanda zai iya sasanto ko iyo kashe wata magana har a caji kuɗi don a biya wani mutum ko tara ko diya a police station kamar gun area commander kenan, har a hawa ₦100,000? Kuma shi mutumin nan ma ba fulatani ne, a jeji yake a riga, ina barazanar da cewar bulamai ma da hakimai su suke siya musu abin yanka, ina ta furce furcen su haka. To irin wannan suna faru an kai su kotu, su ma akwai tanadin da hukunci zai musu ne?
To kaji barista, kusan korafinsa yana ne magana ne akan akwai waɗanda ake samun yanayin da za su shigar da ƙorafi, amma waɗanda ake ƙorafin a kansu su yunƙurin komai da abin wani ɓangare da watakila suna da tasiri a gurin, da watakila kuma har suke furucin cewa ai waɗanda ma za a kai ƙorafin gurinsu su suna da kamar influence a kansu ko wani abu da ya kama da haka. Shin kotu tana karɓar irin wannan yanayin kuma ta dubi abin?
Kwarai da gaske, ai tun kafin a kai ga ma mataki na kotu, idan misali jami'an 'yan sanda ne a division level ne suka yi wannan abin, ko kuma a ainihin kamar area command ne, ai akwai state command, wanda idan mutum yana zargin ga wani abu da aka yi wanda an zalunce shi akan irin wannan. Galibi na kan yawan faɗa kan irin wannan, za ga su kansu jagororinsu, idan mutum ya shigar da ƙorafi na kan wannan, sai ga mutum ka samu jan kunne da biyan buƙatar da wala Allah in garzaya ma kai ka tafi kai gaba ba nan ba, ba ma za ka samu wannan abubuwan ba. Suna iya bakin ƙoƙarinsu jagoran, ai ga irin kusan irin complaint response unit ɗin nan duk da aka riga aka buɗe.
Police station ko wani guri da kake
An yi wani abu ko an karɓi kuɗaɗe da kake ganin cewa bisa zalunci aka karɓi irin waɗannan abubuwan, a zo a yanka mutum kaza, an gama, a ce to za ka biya 100,000 kuɗin beli, za a biya kaza kaza. Amma idan maslaha ne, su waɗanda suke da ƙorafi suka fito waje suka yi sulhun su a tsakaninsu, wannan babu wani abu. Inda kuskuren yake, a ce gashi an zo an tirsasa wasu sassan ƙorafi a gaban jami'an tsaro, a ce dole ku yi sulhu, ga inda za a ringa kawo kuɗi kaza, ta yi ma abin magana ce ma ta bashi na wajen, kuskure ne, kuskure ne, kuma suna da dama su yi ƙorafi.
Bayuwa ko da cutuwa a
Kwarai da gaske, wani zai ga cewa saboda ina faɗa duk abin da za a ce mutum ka kai shi wajen 'yan sanda, a ce ku zauna ku yi sulhu a nan, sulhu ga bindiga a gefen ka, ga kaki yana gotawa, ai sai ga ka rubuta abin da ma baka yadda ba. In sulhu ne mutane suka yadda su yi sulhu, su fita waje su je su yi kayan su, su je su yi kayan su ma a gida, su sulhunta, su samu wasu su zama shaidu a ciki. Amma da zarar an zo a kan rigimar bashi ai komai, da zarar wasu jami'an tsaro sai suka fuskanci cewa a ai kaza fa babu laifi fa a ciki, ba aikata laifi ba, mu da hurumi, sai ka ce to sai dai kawai mu dai kaza kaza, sai a fara muku wa'azin ku yi sulhu, sai ga mutum kuma ya ɗauko takarda yana rubuta abin nan.
Ko a baya bayan nan akwai wata sanarwa da shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya bayar, musamman kuma a gaban manema labarai, cewa babban sifetan 'yan sanda na ƙasa ya ja kunnensu kan cewa akwai hurumin da ba nasu ba, musamman na shari'u waɗanda suka shafi ko ƙorafi waɗanda suka shafi na mutum da mutum. Wanda da yawa za ka ga mu'amala ce ta kuɗi ko mu'amala ta musamman yadda ya magana akan gonaki da ake samu akan Wanda su jami'an 'yan sanda ana zargin suna shiga hurumin da ba nasu ba, musamman a yankunan ƙananan hukumomi.
Civil cases, akan harkar ƙasa akan harkar ƙasa. Kwarai da gaske, ƙwarai, rigima akan gona, akan iyaka, akan wannan tasa ce, dispute akan title, kwata-kwata ba hurumin 'yan sanda ba ne. A ba ga IGP shi kansa, Inspector General of Police, akan abin da ya faru tsakanin Wike da Yarima ba? Ai kaga ya fito ya yi magana da kakkausar ainihin kalamai akan yadda 'yan sanda ake amfani da su wajen ba wani tsaro su rinka shiga akan rigingimu da ya shafi akan land dispute. Kaga takaddama akan ya ka mallaki wannan filin, ta halattacciya hanya ce ko ta haramtacciya ce ko ta menene, abu ne wanda yake wanda ya shafi, bai shafi 'yan sanda ba akan irin waɗannan abubuwa. Amma laifi ne ya shigo, kama ce ana zargin mutum damfara ya akan filin ko abin da ya shafi forgery na document wajen wannan, kai tsaye 'yan sanda suna da hurumi. Ba wai da harkar ƙasa ba ne ba da 'yan sanda ba su da hurumi ba. A'a, ya danganta meye subject ma, menene subject matter na complaint din. Wani zai zo ce ai wa mutum biyu sun zo da takardu, wane ya ce nawa ne, wancan ya ce nasa ne. 'Yan sanda suka tura verification, sai aka gano wannan takardar ma fake ce ma. Kaga waye zai ce ba su da hurumi su bincike akan forgery? Kaga suna da hurumi akan wannan. Amma kowa yana magana wannan abin nasa halattacce ne, wannan ya zo da takarda daga ministry guda, daga irin abubuwa kaza, akwai contention, wannan civil ne wanda su tafi declaration of title, su tafi su je su yanke wannan abin ba, amma ba shafi hurumi na 'yan sanda ba. Amma muddin laifi ya kutso a binciken, suna da hurumi ko da abin yana da alaka da rigimar ƙasa.
To kusan barista, kasancewar lokaci ya fara ɗaga mana hannu, wani saƙo ake da shi ga al'ummar jihar Kano, musamman masu da ma kuma dai al'ummar da
To ni saƙo na musamman akan abin da ya shafi court order. Wato court order ba wani abu instrument ba ne ba na zalunci da wai alƙalai suke amfani da shi su hana kar a bincike mutum ya cuci mutane, kar a bincike shi. A'a, ɗan dakatarwa ke kafin a saurari ƙorafi. Duk mutumin da aka yi joining ɗinsa yana da haƙƙi a cikin court order, ga 'yan sanda, ga 'yan kaza, an jere su. Walalla za ka ga wanda ya kai ka wajen 'yan sanda shine na ƙarshe ma a cikin waɗanda aka yi ƙara. Ya tsaya ya bi Kadin wannan abin kwalwar daka ko ba lauya, wani lokacin a ciki alƙalai da yawa suna baki tun wannan oda din, sai an zo kazo an zo gabar da ba ma lauya a ciki ɓangaren jami'an tsaro. Kai kanka wanda kai abin nan baka je ba, sai ga kotu dan ka je ka roƙa akan kai ƙarya da gaskiya akan cewa 'yan sanda ba su da hurumi, sai ka ga daga ƙarshe kotu ta riga ta ce ai ina 'yan sanda suna da dama su yi bincike akan irin waɗannan abubuwa. Malam Abubakar, ni ma na taɓa tsinta kaina a cikin irin wannan. Ɓangaren waɗanda muka riga muke da ƙorafi a kansu, har aka gama ba ɗan sanda ko guda ɗaya wanda muke ƙaran ma ko zuwa ma bai abin nan ba, amma daga ƙarshe kotu ta raɗe mu.
Ana ta maganganu.
Eh.
Ana ta
Kotu ta raɗe mu, ta ce taimake tun oda da hurumin 'yan sanda ne zai su bincike, ba wanda ya yi responding da kaɗai ɓangaren. Kuma gashi nan da dama suna dan a nuna maka alƙalan nan ba wai wani interest ne da su aka ba a dakatarwa ne, riƙe court order kan ɗan sanda da ya bincike ka, je kai ta zaluncin ka yadda ga dama. Kaga a nan ni saƙona, in kana da irin wannan case ɗin, ka bi shi, ka nemi shawara ta masana, ka shiga ciki, a je a fafata har a zo ƙarshe lokacin da za a ce an kori wannan ma court order ɗin, a ba 'yan sanda dama su da su yi haƙƙinsu. To babban hikima a nan shawarar, kar ka shagaltu da wancan, tafi ka je ka shigar da sabuwar ƙara ta neman haƙƙi. Can court order ɗin da waccan shari'a da take gaban high court, a je a ta tayin ta, can kuma ka tafi kana neman kai tsaye akan haƙƙinka.
Barista dai yana so ya gaya wa mai saurare cewa yana da dama daidai lokacin da ake shari'a ta laifi da ake zargi. Yana da dama ya je shigar da Ta neman haƙƙi.
Ƙwarai da gaske. shari'a ta neman haƙƙi. Ƙwarai da gaske, kowace zaman kanta take. Nan haƙƙi ne a gaban ka, can laifi.
Idan can ta ɓulle.
Shikenan, eh, can daman target ɗin naka A iya samun sama da laifin ma kuma haƙƙin naka bai fito ma, a je a ta fafata ko a zo ba a same shi da wannan.
Tunda haƙƙi ne, haƙƙi.
Da yawa in aka tafi zaka ga mutum baya musu akwai kuɗi a hannunsa, amma sai ce ni kuma ina musanta cewa na yi zamba cikin aminci ko na cuce shi.
Wataƙila kuma
Kai tsaye zai ce na yadda. Mutum ya gaya ma wannan ya baka leakage.
Wataƙila kuma wannan ce take sawa wasu cikin alƙalai, shin daidai ne ka ji sun ce a ajiye abun nan ɗin, tsakani da Allah wace mu'amala ce ta faru? Tunda a yi lokuta da dama za ka ga idan an zo ana cajen mutum cewa ya karɓi kuɗin wannan ko ya yi rance ko an yi mu'amala, wani zai ce eh, akwai mu'amala, amma ko wancan laifi shi bai ba. Za a zo a ce ana zargin ka da zamba cikin aminci da cuta da kaza da kaza da ake ta lissafowa ɗin nan. To wasu daga cikin alƙalai suna iya cewa off record, saboda Allah wani wannan tuhuma da ake maka, an yi waccan mu'amala? Sai ka ji mutum ya ce eh, akwai mu'amala tsakanin Kaza baya musu.
An yi ta, baya musu.
Amma dai shi maganar can ta zamba cikin aminci da cuta shi fa bai ba. To wataƙila kamar an samu haske kenan da in za a iya hawa teburin sulhu, wani abu yana iya biyo baya da sauransu.
Wato Malam Abubakar, a irin wannan gabar idan su sassan shari'a sun sulhunta kansu, shikenan, abin da ake buƙata kenan. Amma a wannan kai alkali da aka kawo maka tuhuma ta laifi a gabanka, ba ma magana wacce kuɗin ne a gabanka ba. Kaga shi da ya zo ce maka ba fana musun fa cewa fa akwai kuɗinsa, mun yi mu'amala, akwai kuɗinsa, ba na musu da kuɗinsa. Kaga Bai laifi ba.
Amma shi ya ce bai laifi ba.
Alƙali a wajen ba fa za ka yi masa hukunci fa da wancan maganar ikirarin da ya da kuɗin can ba fa. Shi laifin nan da shi ne kusan da'awar da take gaban kotu yana musu. Kaga tun da yana musu, zancen koma menene sai da ce prosecution, ku masu gabatar da gara ku kawo shaida ya aikata laifin. Ya aikata laifin. Kaga a nan shine nake gaya maka inda ake dambarwar, sai kaga su kansu shari'a sabanin hankali, wato mutum zai ga mutum ya faɗa ya ce shi baya musun a wannan kuɗin, ai alƙali abin da ya kamata ma a wajen baya masa hukunci, kawai yanke masa hukunci. Alƙali ba zai san zuciyarsa ba, abin da shari'a ta ce shi zai yi. Ya sauka ya ce to tun da ka riga ka ce kana bin sa, to na jingine waccan maganar ta laifi, barin maka civil case ne a gama alƙalin. Idan yayi wannan zai samu matsala. Ba ruwan morality da law. Ka shigo ka ce ai ga abin da nake gani, ai ni kaza, tun da ya faɗa abin nan kawai barin hukunta shi da kirar, ya je ya shigar da ƙara ta neman haƙi. Ba ga alƙaliya nan ba ta yi abin da ta ba da oda akan cewa a je a ɗaura. Kaga abu ne wanda yake mai kyau. Abu ne wanda yake mai kyau, Hizba ku je ku ɗaura waɗannan aure a cikin wata 2. Ta ba da oda kan su je su yi wannan. A dawo ba kaga abin procedure din haka abin yake a tsarin shari'a ba daidai ba ne.
Na'am, amma wataƙila kuma hakan ya haifar da wani abu.
Shi yasa za ga a cikin ƙorafe-ƙorafen da aka kai, ita kanta aka ja kunnanta, aka yi mata gargaɗi akan cewa ta daina sauka daga kan shoulder. Duk abin da yake na kan ƙa'ida, abu kan ƙa'ida, ba ruwanka da kallon morality. Ai ga mai doka ta ce, kowa zaman doka yake. Ko kotun shari'ar musulunci ce, doka ce ta ajiye ka, kotun bature ce, doka ce ta ajiye ka. Duk inda kai da ganin cancantar abu, in dai ya saba da ƙa'ida, wannan ba ka'ida ba ne ba. Idan sassan shari'a ne suka fita suka yi sulhunsu, suka zo gaban kotu suka yi adopting, sun je sun yi kansa out of court settlement, suka zo gaban kotu, shikenan, alhamdulillah.
To, dududu a nan za mu kawo ƙarshen shirin na Sanin Doka na wannan mako. A madadin shugaban gidan rediyon jihar Kano, Comrade Adamu Abubakar Rano, da mai dafa masa Zulaihat Yusuf Aji. Sai wakilanmu da suka sada mu da ku a tasha ta ɗaya, Zainab Balakawu, da kuma takwarata ta tasha ta biyu, Umu Salama Isa Muktar. Mustapha Ahmad ne ya sada mu da ku kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma www.radiokano.org.ng. A wannan makon, kamar kowane mako, Barista Hussaini Ahmad Makari ne muke tare da shi, kuma muka shafe kusan awa guda muna tattaunawa. Barista, a yi sallama da masu saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna fatan idan hali ya yi, wani makon ma za ka dawo domin mu ɗora wannan shiri, musamman akan batutuwan da muke tafiya a kai. Abubakar Abdulkadir Uran ke cewa a ci gaba da saurare lafiya.
Zaman gaskiya ya na ƙarya.